Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu. Ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
To madalla, masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, kun dawo. Muna ci gaba da gabatar muku da shirin Barka da Sallah ne daga wannan tasha taku ta Afirka TV 3, da fatar an yi sallah lafiya kuma an ci an ƙoshi an goge baki. Bari yanzu kai tsaye, tun da dai bukukuwan sallah muke magana da walwala da shaƙatawa na sallah, bari in koma zuwa ga Harun Rashid Ahmad Usman, aka ce dattijan cikinmu. Zan koma gare shi. Kasan abunka da tsofaffi ba za a rasa 'yar kissa ba haka, ɗan kunne ya girma kaka. Yanzu kaga Abdulaziz ya yi shiru. Zai zo zai bamu labari shekara 30 da ya wuce ko 50 ma. Amma dai yanzu Malam Harun, muna so a ɗan bamu wani labari mai ɗan jawo hankali kuma mai ɗan darasi a ciki.
Allah da iko. To Kafin na baka labari da kake ta ikirarin shekaru shekaru shekaru, Allah na tuba, da shekarunka da na ai duk su juna ne. Duk ashirin da duk ashirin da biyar biyar.
Ai dai masu kallo masu kallo su Alƙalai ne.
Da ashirin da dukkanmu da kai 25 biyar ne a taƙaice.
Karka dawo da ni, karka kai ni gaba.
Akwai wani taron da za a haɗa washe garin sallah insha Allahu a Tanans, wanda ba tana gayyatan ɗaliban Nigeria kaɗai ba ne ba, Ghana, Nigeria, Burkina Faso.
Wato an yi Sallah da kwana Gobe kenan.
Kwana ɗaya. Eh, wadda gobe kenan, wadda ni ne zan kaddamar da taron gaba ɗaya. Tana gayyatan Ghana, Sudan, Nigeria, Congo, Burkina Faso, duk wani ɗalibin da
To ai nan ban gane me saƙon yake so ya isar ba. Kana so ka gayyato jama'a ne?
Eh.
To ai masu kallon mu suna Najeriya, suna Ghana. Kuma ka sanar a ƙwararren lokaci.
Gaskiya kuma to
Kaga kenan kai ya kamata a fara yi ma dariya.
Gaskiya.
Matsalar tsufa kenan.
A to a taƙaice kila ana akwai masu kallon mu, so ina san da ɗaliban da za su kalla wannan program ɗin yau san cewa akwai taro gobe. Kaga kila ba ni za a yi wa dariyan ba kenan. Ka bi ta wannan siga za a gano cewa taron ne gobe nake ikirarin, wanda suke garin nan za su kalla program ɗinmu a yau, to su san cewa gobe akwai gagarumin taro.
Matsalar tsofaffi kenan. Dole duk dai inda aka shiga sai an fito.
Sai sha kasa.
Kaga yanzu nan ya mun wayo, ya fita, shi ya gabatar da shi.
To darasin da kuma taron yake wannan shine, daman dai inda aka saba idan an yi sallah akwai wannan hawar da ake yi da wannan. To sai muka zama cewa nan garin babu komai da za a yi, jama'a su ga cikin wani rudani. Sai muka ce to me zai hana a haɗa wani taro wanda zai taimaka wa ɗalibai wurin annashuwa ko wurin jin daɗi ko wajen inda za su samu su tafi haka su ɗan rige wa kansu nafsiyat Damuwa yawwa.
Damuwa.
To shine muka haɗa wannan taron, sannan washe garin da sati ɗaya yawa.
Ni yanzu abin da nake so in a yanzu a rayuwarka, menene ya taɓa faruwa da kai wanda kai ba za ka manta da shi ba?
Ok, abin da ya faru da ni wadda barin taɓa manta da shi a rayuwana ba
Ko kuma wani abu da ka gani ya baka dariya ko ya baka tausayi a zamanka na Sudan.
Duk biyu. Na haɗu da, gaskiya wannan abin abu ne bai kamata in faɗe shi a fili ba, amma zan daure in faɗa. Na haɗu da wata, kuma kar a man dariya.
Amma ban da kama suna.
Kuma banda kama suna, kuma kar a man dariya na faɗa. Yawwa, a kota ne wata yarinya ne da Allah ya jarabce ni da santa.
Allahu akbar.
Sosai, kuma ka ci daman kan na kama suna. To ta taɓa wanka mamari.
Wato abin da nake so, ya aka yi ta faru?
Na san Na zuwa.
Ka tare ta akan hanya ne?
A'a.
Kace kana son ta, ka saba shari'a?
A'a.
Ka san ƙasar Laraba muke.
A'a.
Yau.
Wato abin da ya faru shine, ita 'yar Najeriya ce da take karatu a nan. To ba zan so in faɗi sunan jami'an ba, ba zan so kuma in faɗi sunanta ba. Wato mun kasance Ba zan ma iya faɗa jihanta ba kwata-kwata.
Amma za ka iya faɗin jiha.
So abin da ya faru, almuhim, ni ne taiwa marin, kuma gani a gaban ku, ga kuma duniya ke kallo na. Ba wai marin irin mai karan nan ba, a Mari ta yi min.
Na soyayya.
Kai, ka sani fa ina son ka. Irin wayannan marin, ka gane?
To ya hakan ta faru?
Yawwa, saboda lokacin ƙuruciya ta min yawa a wannan lokacin, sannan ina jiji da kaina a wannan lokacin. So sai zamana cewa ita kuma tana masifan sona. To ta yi ta yi ta jawo hankali na zuwa wajenta, yawwa, ai natsu. Yawwa, to sai da ta bar ni na je tsakiyar 'yan matan, sai da ta sami ni a inda nake din.
Kwaɗa ma mari.
Ba kwaɗa ta yi ba.
Yawwa.
Kana gyara wa ganin ka, ba kwaɗa marin ta yi ba, irin ka gane?
Ka san shi mari ba a shafawa.
Yawwa, irin A'a, to ina gana ta ba.
In aka yi haka za a ce ya shafi kumatu.
A'a.
Amma kuma mari an zo an mare ka, kila hankali.
Ba wai mari ta yi
Yanzu a zo a mare ka, kaga Lawali zai juyo.
Eh, ta calling attention ɗina.
Kaga Abdulaziz shi ma zai juyo.
Yawwa. A to ba wannan marin ba, ba wannan marin mai kara ba. Kawai ta min mari irin ta dan taba ni, wadda daga baya tana kuka tana da na sani bai ma wannan marin ba, ka gane? So har mun kai kwana 3, kowane lokaci tana bani hakura kan haka. Wannan abu ne ba zan taɓa manta da shi ba. Abinda kuma na gani
Menene wa'azi a cikin wannan?
Ok, wannan abin ko daman tambayan da kamin shine abinda Yawwara, sai na faɗa maka gashi.
Ba za ka manta da Na'am. To yanzu shi wannan ya baka mamaki ne ko ya baka haushi?
Kawai a haɗe, ka gane Allah.
Har yanzu in ka tuno.
Eh, ka gane irin wani irin ƙarfin hali ne. Ki kalle ni, fuska na duk gemu, ki taso ki ɗaga hannu, ka yi fuskanci wani al'amarin, ki ɗan dake ni a fuska, ba wai kwaɗa mari ba, ta ɗan taɓa fuska na, ka fuska, dan Allah ka fuskanci magana na, ba wai kwaɗa mari ta yi cancan ba, ta ɗan taɓa ne. Sai daga baya take cewa, "Kai Harun, ina maka san da wadda duk duniya ba mutum da za ta iya ma, don Allah ka bani hankalinka."
Idan na zagayo gare ka, za mu ji sauran abubuwan Abdulaziz, ka ji kissa mai ban mamaki.
Bayani insha Allah. Thank you very much.
Yanzu kai idan kai da haka ta faru da kai, yaya za ka yi? Ka ƙyale yarinya?
A to me za ka yi? Domin kana In kana bala'in son ta, shi dai ka hankura, don baka hankura ba sai fita nunka.
Kuma ka haƙura kana son ta? Wato dai ta sha kenan.
Ta ai kai kisan shiga ya bani mana tuna da wani wata kissa haka akan ni da wani dan wanan, ni da shi ne kwana ke raba mu. To wani rana dai mun fita, kuma ka san shi lamarin gauro, ku gafarce ni.
A wancan lokacin ko?
Hannunka mai sanda, muna nan ɓangare muna ji, ba matsala.
Lamarin gauro ne, yawan lokaci shi yana fitan neman abinci.
Wannan hakan ne.
To mun fita muna neman abinci ne, muka je muka ci mu je mu sai shinkafa haka. To da muka kai wurin kuma, sha Allah ya sa mun zo dai mutane da yawa, shi muka ja muka sai baya. To ga wata budurwa kuma dai dan ce haka tana siye, ko in ce dai mai ƙarancin shekaru haka.
Yar matashiya.
Tana yi matashiya kuma kana. To da muka ga mutane sun rage, shi muka ce bari mu kusa wurin abinci mu je ya samu na mu ta tun ni ban buɗe baki na ba, abokin yana buɗe bakin shi, mai abinci ya samu na kaza, shi ita kawai shi ta juye, kai ai ku zo ku iske ni, kai ai ku zo shi.
Wato na riga kuɗin nan.
Na riga ku wurin kenan. Shi dan wani ya ce, kai wa rashin kunya kenan, kama bakin ki, ba ka ba shi na kwara miki mari. Ina sai wurin shi takoni kalmar da ya yi su mai shi ce mata nonsense.
To.
Nonsense ne ta da za ta juye shi ta ce mai kai ma nonsense na wani, kai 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 kai.
Abun ya munana.
Abu ya munana. Ai wannan lokaci ai ni ban san wani abu daga baya, wani abu to ne abin da zai faru daga bayan shi nake so fara wannan so kawo tarihi ga sannan. To da yake nan shi kai ya tashi ya je ci huskan yariyar, ya yi mata ba daidai ba. Na je na ba shi hankuri, ina ba shi hankuri har na raba abin ko za ta gida ta yi ta fari ma yayanta. Na ba shi hankuri, na ba shi hankuri, muka kama hanya muka wuce. To ka san bawa Allah kuma lokaci shi ma ya tashi farauta. Eh, ya yi je farauta ba bai saka ba ya taba taka wannan unguwan ba. To ni haka na tashi zan je farauta. To farauta da za ni yi shine zan nemi mace aure kenan.
Za ka nemi mace, eh.
Shi na faɗi kai.
Ka faɗa unguwar.
A yi ta yariyar.
Ita yarinyar.
Wanda aka kwada wa mari.
Haula wala quwwata. Allah ya sa ba kai ka mare ta ba, kai ne ka ba da haƙuri.
To abin ya shafi ni ma ai. Ai ni da na ba da hankuri ma ya shafi ni. Saboda da na zo na ce kawai to gashi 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 gashi. Ita wata ai kana wurin wani ya mini mari.
La haula.
Na ce ai na ba shi hankuri san bai yarda ba. Na ce sai sa a ko maka je ka mare shi yanda ya mare ni nan. Kuma aboki fa je mare shi kuma yanda ya mare mata mari, sa'an nan komo, sa'an nan ta yarda. Kai malam, sai mutum hankali mutum ya sake.
Rasa yadda za ka yi.
Na rasa yadda zai ko mutum ai ka san wani lokaci in matashi ga mata wanda ni matashi haka, ita ma kana gan jini na tabasa, jini na tabasa.
Kwarai kuwa.
To yanzu jini na tabasa, amma ita nata ya ke tabasa.
Ya fi tabasa sosai kuwa.
To na ce to ya za a yi? Wai ka san shi na yi na mai mari, ai na zan mai mari wai gabanta. Na ce ha, ai wannan ba zai faru ba.
Sai ka haƙura.
Ai wannan ba zai faru ba.
To.
Ta wurin tashin je miki in je zai mari, in shi ma bai duba kamar ni ma abokin shi ba, na kwara mai shi bai kwara min. To yanzu Kuma zai hadawa.
Kuma zai iya haɗawa da ita.
To da muna na Allah madaukin sarki yayi fatayi, domin wani lokaci kakan bar wani abu saboda Allah, shi Allah kuma ya sake maka Ya sunan shi.
Sake wani.
To mun gode ma Allah.
Masha.
Amma da su malam ya wani addu'a wai ina kan anya, amma matattakin da ke mai addu'a cikin kiyamun laili su dina.
Kaso Kar su dan na riga na shigo daga ciki, so ba na buƙatar wani addu'an kar su
kasu.
To ai ka san.
To amma ni na so, ni na wani, ni na so.
Yawwa, Har da mai martaba ya sa baki.
Ni na so, ni na so.
Ai baka san, ai ba ku san abu ɗaya ba.
Kuma ka san an ce ba a yaban dan kuturu.
Gaskiya.
Sai ya girma da yatsu.
Da wannan akwai inda zan so masu sauraro su
Ka sani ko Allah ya yi hukuncinsa.
Akwai inda zan so masu sauraro su san cewa me yasa ban rama mari na ba, dan na san kowa zai buƙaci san dalilin da yasa ban To dalili gaskiya na yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taghdab, faraddada miraran la taghdab.
Yawwa, to me yasa baka rama ba?
To ni idan nace zan ɗauko hannu na wanka mata mari, idan mazan mu ɗaya.
Za ka iya sumar da ita ma.
Ka gani?
Yanda kake haka
Kan arrijalu qawwamun 'ala nisa. Ni da na tashi zan da na mata abin da nace haba masoyiyata, yanzu me yi zafi da zaki da ke ni haka? Sai ya zama na ita ce da damuwa, ba ni ba ne damuwa.
To ba shi haka ba.
To shikenan, to shikenan.
Kaga ka cin noma.
Na cillo, na cillo masa, na cillo masa.
Ka gani ko ya ma rasa ma Shi ma ka so sa wai abin da
Me zai ce ba akai? Ba mutane da dama idan na ce musu an dake ni, za a ce kai Harun, kai gaskiya da girman ka Harun, duk inda kake MC, ya zaka ƙyale ya mace ta daki fuskan ka?
To bari mu ji
Na ganin duk a cikin soyayya ne.
Kaga yana ta dariya, yana tuna kila abubuwan da sun faru da yawa. Kafin mu dawo kan Malam Lawali da mai martaba, kila mu rufe a kansu. Me ya faru ne? Na ji suna ta ba da labari, kana ta dariya kana haka kana girgiza kai, kana ta dariya kana haka kana girgiza kai. Me ka tuno da shi?
Alhamdulillah, kamar yadda kai cewa kai mutum ya abin da ba zai taɓa cewa da shi ba ko? Ko wata ranar kwanaki ina muna lokacin ma Najeriya, mun taɓa zuwa banki da ni da wani cousin brother ɗina, yaron yayan baba na kenan. Da muka je banki sai muka samu akwai layi da yawa. Da muka yi layi da yawa, to secondary school ɗin na gama da makarantar sojoji ce kuma ɗan jin kanmu. Mun sojoji ne, komi haka za mu muna da jin kanmu gaskiya.
Kuna ji da zafi.
Yawwa, ko da muka shiga wannan bankin sai muka ga layi ya yi dogo da yawa, sai muka haɗa fake layi. Muka Yawwa, muka raba layi biyu.
Ratse.
Muka ce ai ga sabon layi nan, sako daga manaja. Muka kasa layi biyu. Shi akwai wani brigadier general yana kallon Muka dinga rigima a bankin.
Yana baya, eh. Kun taka sawun ɓarawo.
Muka dinga rigima ko ba aiko mu aka yi mu zo mu yi irin a ba mu a mana open mu zo mu yi withdrawing na kuɗi na haka. Saƙo ne aka aike ba wani abu ba ne. Amma dai kawai ka san 'Yan aika ne.
Kuma 'yan aika ne.
Da muka zo muka raba layi nan kuma. Sai zama cewa mu ne hawa, mu ne na biyu daga mu za a amsa. Wani tsohon mutum ya ga ya za a yi wa'innan sun zo kuma sun zo kuma layi da wani ya fito sai ya ce a wannan layin bai da amfani. Ai ga layi nan mai amfani, bari mun ga mashi layi. Aka zo kanmu za a ba da wannan kuɗin. So shi wannan cousin brother nawa already ya riga ya gana shi wannan fito soja.
To.
Shi already ya riga ya wuce.
Ya baka kai kaɗai.
Ana zuwa kaina, da aka zo kaina. Ashe mutum na kallon mai zaune ba shi bai ba ai mana magana ba. Sai aka ce ai wannan date na ya expire, sai na koma an ya mun sabon signature kaza kaza. Yayi shiru, na ce duk wanda yaƙi da nake. Sai zan ɓata da rigima. Sai mutumin sai ya ce sai zo ina zuwa. Sai ce babu wani abu za ka gaya mun? Sai ce dakata mana. Ya nuna min ID card ɗin shi. Da dai haka. Sai ce ina zuwa. Ina nema ƙofa.
Ka fita.
Na
Au, to Kai kama an ci sa'a ka tsallake rijiya da baya kenan. Eh.
Ina ƙoƙarin cewa kai a
Ai ƙarshen labarin na so in ji Harun, kaga har ya kashe kunne yana jira ya ji an ce an cafa
Ai ya gane cewa ni ɗalibi ne, kuma ɗalibin makarantar da nake san da makarantar sojoji ce, ya sama ɗan gata ko ya. To shi yasa bai yi ko dai abin da ya bashi.
Da dai babu Fulatani a wajen nan, amma bari mu je mu dawo. Malam Lawali.
To ni ma
Akwai labarbaru ma da yawa.
Ni ma dai na da abin da ba zan taɓa manta da shi ba.
Ƙwarai ko.
Ya shafi kuma zancen mari ne shi ma.
To, masha Allah.
Mari ne ƙwarai. Amma dai ni ba mace bace.
Ai na so a ce kai ma mace ce, ce ga kun jeru ko.
Ba mace bace, ni namiji ne.
To.
Wani kamar kusan aboki dai ne haka. To cikin azumi ne kuma. To na tambaye shi wani abu ne, to tambayar da na mai bata kai ta wani ɓata rai ba har ma ya daga hannu ya mare ni. Dan na yi mamaki sosai. To bayan ya mare ni, to kafin a sha ruwa ma ya zo yana neman yi mishi afuwa. Ya yi ba daidai ba, san ya kuskure sosai.
Yana neman gafara.
Eh. To ni ma na ce ba komai, da yake duba da cewa muna cikin watan Ramadan, watan azumi, wata ne wanda yana koya muna abubuwa da dama, haƙuri da tsoron Allah da abubuwa da dama wanda ya ba su da iyaka insha Allah. Na ce mai ba komi, komi ya wuce.
Ka yafe mishi.
Na yafe mishi.
A Sudan ko a gida?
La, wanga a gida ne.
Masha Allah.
Gida ne.
To ranka ya daɗe mai martaba, ka ji abubuwa da iri-iri sun faru tun daga marin mace da kuma marin mace da namiji ɗin. Haka mace ta so ta haɗa husuma, sai Allah bai ba ta sa'a ba. Shi kuma dai wancan ya so ya taka sawun ɓarawo da ya sha kashin soja. Sai ya tsallake rijiya da Yawwa, sai ya tsallake rijiya daga baya.
Ya ce marmari da kare.
A ta ɓangaren mai martaba, me aka iya tunowa da shi wanda ba za a manta da shi ba? Ko kai ma ka taɓa tsallake rijiya da baya?
Sosai, shi zan bayar.
Masha Allah.
Tsallake rijiya da baya. Ka san a da akwai gidan kakannina da ke a cikin gari. Kuma akwai irin za ka ga akwai irin ɓata garin nan kawai za su dinga samun kusara ba gaira ba dalili ba. Za a yi irin faɗa kamar sai kakanmu ta ce ku shigo gida da wuri. Cikin dare kamar wajen 10 sawu ya fara tafiya kawai sai dai ku ji sara a kawai. Mu kuma sai mu ce
Haka kawai ko kun yi ko ba ku yi ba.
Haka kawai za su zo su sa kawai.
In ji Bazamfare ya ce ba li ba la.
Gabaki ɗaya abin da to mun kirawo, muna zaune haka ni da abokanai na haka muna zaune, sai muka ga wani giftawa mai gyaɗa. Haka sai muka kirawo shi, sai kowa ya ɗauka. Ka san ita gyaɗa ana ci kafin ma a miƙa kuɗin.
Kafin a miƙa kuɗi.
Ana ci, ana kowa yana da ɗauka. Wallahi ba mu ba kawai. Sai je muka makamai a sama.
To.
Kan mai gyaɗa, har mu da sauran mutane. Kowa.
Dan dai a Najeriya ne da sai in ce lokacin ya rawani yayi.
Kowa Allah ya so akwai gidan maƙota a gefe. To muka shige gabaki ɗaya. To wannan gabaki ɗaya ba zan taɓa manta ba. Wannan gidan na tsorata. Ta gaske.
Wadda baka taɓa tsammani.
Wadda ban taɓa tsammani ba. Na biyu kuma ba mu san mai gyaɗa har yau ba mu san yadda ya yi.
Ya salam.
Ga kuma kuɗinsa. Amma mun mai sadaka.
Masha Allah. Allah ya sa mu dace. Muna sha ruwan nan tunda mun riga mun ajiye azumi.
Gaskiya ne.
Muna sha mai martaba, bari in baka da hannu sai a sha.
Na lura yadda kake shan ruwan nan ba ƙaramin dage musu kai ba. Yadda kake shigowa juice ɗin nan, lemon nan, ba ta nan kake fitowa ba. Wallahi nake gaya ma.
An ce kada ya sha da yawa, in ya je gida akwai abincin dare.
Kai dai.
Ya abu yana da aure ne?
Amma shi Abba ya bani mamakin da ya gudu bai karɓi Gudun soja baka karɓi mari shi ba.
gudun soja. Kuma ka san daga ƙarshe kai Malam Abdulaziz ya ce ku makarantar sojoji ya yi.
Na'am.
Ya san halin su.
Sun karɓi training, ya san halin su, ya san komai.
Lallai ƙwarai.
Kuma an ce soja akwai abin da yaransu daga shi sai shi, akwai abin da idan kai mai zai san cewa wannan ɗan gida ne.
Akwai ishara.
Haka nan.
To Maimakon ya tsaya a ɗan gana a yi zumunci, kila ma malamin su ne bai sani.
Kai, na.
Da sai ya ce ai kaji kaji abin da ya faru.
Ai ni na taba shan marin soja.
Masha Allah.
La haula wala quwwata illa billah. Kai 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 kai, malam, ba na tunanin wani dai ya roki Allah, wallahi soja ya danna masa mari. Astaghfirullah. Wani ya suna baba na ta fito hajji, kuma ita nan soja ne, tana cikin aikin soja. To, Mace, eh, a no, ita mace.
Mace?
Ita soja ne, saboda kasa cikin soja kuma akwai, muna da navy, muna da air force, muna da army. To ita na navy ne, suke arakan ruwa, suke saita ruwa. To ta fito haji, to akwai inda ake zuwa a aje alazan ya so doke su ku kai gida. To da ta zo, to ita akwai, to campin su nan ina kusa, wurin na kusa da camp. So da akwai da muke kiran shi Edward, wurin kuma campin su ne, campin sojojin ne. To a shi lokaci da aka kawo ta, na ganta lori ya shigo da su, sai ta ce zan doki mata kaya in fita. To lokaci da kuma ashe babban sojoji ya zo ya ba da order kaman kana bar wani ya shiga cikin yadi. Yasa kin da kake so ka gan familin ka, ka saya waje, ita ta fito, za su fito. To ai ni ban sani ba. Lokaci da sojan gake a mutane na son su shiga, akwai cunkoso, ya sa su shiga, shi ne na yi wum, shi na dodge, shi na shiga. Kai, soja ce to ka Na taka doka.
Ka taka doka. Kira shi.
Shi magana ne, "How did you enter?"
Kawai.
Shi ne haka, wallahi tun ban buɗe baki da ba, malam, na jirai, la haula wala quwwata illa billah. Haka na yi ido na yanzu ka ga taurarai, shi zalla nake ga cikin ido duka na bi da haka haka na yi. To sai kaga soja na da abu da bai so yi magana, kai magana nan da na shi fushi na.
Yana son biyayya.
Biyayya yake so. Sai na fita bako, sai na saya ti ban fahimta ba. Ita kuma ba ta wuri, ita ba ne nan ba ta wurin nan.
San an yi ba.
Ba ta san wani abu ba. Sannan ta ce wuri zo ka shi, ce ai mini mari.
To.
Wewa na ce a dan wanku ya mini mari. To a taƙaice dai magana mun an tunka da magana wuri, amma da na zo gida baba na shi bai yarda ba. Kai, baba ne bai yarda, kuma baba na ba soja ba ne. A ba ka yarda, yanzu me da ka yi? Wai me kai mai? Na ce wallahi bai mai kun ba. Abdulaziz.
Ba daɗi.
Abdulaziz, ka bar shi da Allah.
Ai na ɗauka a ce ka je karawa ne.
Gula rayu ya da tudu billah.
Wani lokaci wani matashin soja ya zo zai sha mai a gidan mai.
A'a, tsaya, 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 tsaya. Ni fa kar ku haɗa ni da sojojin nan. Ka san an ce ɗan sanda abokin kowa, to ni soja abokin kowa ni. Kar ku haɗa ni da sojoji su ce ina fallasa, ina fallasa.
Ai ana faɗan jarumtansu ne. Ai, eh, Ai wani abu ne da ake faɗa wadda
Jarumta, suna da jarumta.
To wato kana so ka ce civilian shi yake da laifi, shi yake taka doka ke?
Ka isa kai soja ka ce soja da laihi? Soja aka ce masa ke da laihi?
Soja aka da laifi.
Sai ka ba da labarin soja.
Allah na tuba. Yana fitowa ya zo shi dan matashi dan shekara 35, sa'a na haka. Ka gane?
Ƙanin ka ne.
Sai ya fito zai sha mai gidan mai. Abin da ya faru sai akwai wata matan kwamishina tana zuwa da mota daidai yadda yake. To da ya zo zai faka motarsa, accidentally kawai sai da ke bamban motarta sai ya dan fashe kaɗan.